Ofishin wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya faɗa a ranar Litinin cewa ya jaddada muhimmancin samar da matakin koma turbar siyasa wanda Siriya za ta ɗauki ragama. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta faɗa a yau Litinin cewa hare-haren da Isra'ila ta kai kan mayaƙan ƙungiyar Hamas a yankin Falasɗinawa ya kashe sama da mutum 45,000. Yau Litinin ƙasar Norway ta sanar da sabon tallafin soja na dala Amurka miliyan 242 ga Ukraine, ciki har da taimakon samun damar shiga muhimman tashoshin jiragen ruwa na Bahar Aswad.
To, kanan labaran duniya kenan aka saurara. A yau ranar Litinin 16 ga watan Disamba shekarar 2024. Cikin shirin za a yi cewa masana na cigaba da fashin baki kan illar ficewa wasu ƙasashen yammacin Afirka daga ƙungiyar ECOWAS.
Kaga dama ita an kafa ta ne saboda harkan tattalin arziki. To kaga ta fuskan tattalin arziki zai iya kawo matsala na ɓallewar rashin haɗin kai.
Haka kuma za a ji cewa ƙungiyar raya al'adun Fulani a Najeriya FEDECO ta ƙarfafa matakan ilmantar da Fulani makiyaya don gyara rayuwarsu ta tafi daidai da zamani.
Akwai yaran da muke koya masu sana'o'in hannu. Bayan a wannan jihar mu ta Nasarawa mun koya ma mata 250 sana'o'in hannu, mun ba su jari, mun ba su certificate.
Muna kuma ɗauke da shirin ilimi garkuwa ɗan Adam wanda Babangida Jibrin ya shirya kuma zai gabatar, sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka sai mun fara shan kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Ofishin wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a Siriya ya faɗa a ranar Litinin cewa ya jaddada muhimmancin samar da matakin koma turbar siyasa wanda Siriya za ta ɗauki ragama, yayin da ya gana a babban birnin ƙasar Damascus da shugaban ƙungiyar 'yan tawaye da suka jagoranci hamɓarar da shugaba Bashar al-Assad da ya daɗe akan karagar mulki. Ya kamata a mika mulki ya kasance bisa ka'idojin ƙudurorin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda zai ƙunshi kowa da kowa, a kuma samar da haka cikin watanni 6, tare da samar da kundin tsarin mulki tare da zaɓuka da za a yi a nan gaba, kamar yadda ofishin Geir Pedersen ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar. Pedersen a tattaunawarsa da jagoran 'yan tawaye Ahmad Al-Shara ya kuma nanata aniyar Majalisar Ɗinkin Duniya na ba da dukkan taimako ga al'ummar Siriya. A wata sanarwa da suka fitar, 'yan tawaye sun ce Al-Shara ya tattauna kan bukatun sabunta kudirin don nuna halin da ake ciki a yanzu a Siriya. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta faɗa a yau Litinin cewa hare-haren da Isra'ila ta kai kan mayaƙan ƙungiyar Hamas a yankin Falasɗinawa ya kashe sama da mutum 45,000. Ma'aikatar ta ce rikicin ya kuma raunata kusan mutum 107,000, sai dai bata bambance tsakanin fararen hula da mayaƙan ba a ƙidayarta. Amma ta faɗa a baya cewa fiye da rabin waɗanda aka kashe mata da ƙananan yara ne. Ma'aikatar lafiyar ta Gaza ta faɗa a cikin bayanan da take sabuntawa a kullum cewa an kashe mutum 52 a ranar Lahadi. Jami'an tsaron fararen hula da na asibitoci sun ce munanan hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a ranar Lahadi sun hada da hare-hare a birnin Gaza da ke arewa, Khan Yunus a kudancin Gaza da kuma sansanin 'yan gudun hijira na An-Nusreta da ke tsakiyar Gaza. Wannan yaƙin ya barke ne a watan Oktoban 2023 bayan harin da Hamas ta kai kudancin Isra'ila, inda mayaƙan suka kashe kusan mutane 1,200 tare da yin garkuwa da mutane 250. A halin yanzu kimanin mutum 100 na hannunsu. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Litinin ƙasar Norway ta sanar da sabon tallafin soja na dala Amurka miliyan 242 ga Ukraine, ciki har da taimakon samun damar shiga muhimman tashoshin jiragen ruwa na Bahar Aswad. Prime Minister Jonas Gahr Støre ya faɗa a cikin wata sanarwa da ya fitar cewa yana da mahimmanci don kare al'ummar Ukraine da ababen more rayuwa na Ukraine daga hare-haren jiragen ruwan Rasha daga Bahar Aswad. Yana kuma da mahimmanci don kare fitar da hatsi da sauran kayayyaki ta teku wanda ke samar da kuɗaɗen shiga masu matuƙar mahimmanci ga Ukraine. Taimakon ya haɗa da kuɗaɗe don horar da sojojin Ukraine da kuma ayyukan kawar da nakiyoyi da aka binne a ƙasa. Ministan tsaron ƙasar Bjorn Arild Gram ya ce nakiyoyin babbar barazana ce a cikin tekun Bahar Aswad Sannan kuma tallafin zai agaza wa sojojin Ukraine su gano tare da lalata nakiyoyin da ke kusa da gabar tekun.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake damar da ƙarshen labaran duniyar. Amma kafin nan, tun bayan da ECOWAS ta bayyana ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar, masana tattalin arziki sun fara fashin baki akan tasiri ko illar da za a iya gani ga ɓangarorin biyu. Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta ce ƙofa a buɗe take ko da ƙasashen za su iya sauya matsayarsu ta ficewa, inda ta ba su wa'adin watanni 6. Daga Lagos ga rahoton da Babangida Jibrin ya aiko mana.
Sanin kuwa ne dai kafa ƙungiyar ECOWAS tun farko an yi shi ne domin bunƙasa tattalin arziki kanin ƙasashen yammacin Afirka guda 15. To kowane irin tasiri ko aka san haka bishiyawan ƙasashen guda uku zai haifar ga ƙungiyar ta ECOWAS? Tambayar kenan da newa Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, wani masanin tattalin arziki da saka jari.
Ficewar da wayannan ƙasashe guda uku suka yi daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar haɗa kan yankin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, yana da zai iya kawo matsala a yankin ta fuska kusan kaman guda uku. Kaga dama ita an kafa ta ne saboda harkan tattalin arziki. To kaga ta fuskan tattalin arziki zai iya kawo matsala na ɓallewar rashin haɗin kai, wanda da kaga in ka duba za ga akwai cinikayya, an rage kuɗaɗen harajin ciniki. To kaga ɓallewan su zai kawo wannan haɗin kai da aka samu na cinikayya, tunda dukansu an dogara ne da juna kuma yanki guda ake. To kaga wannan ficewar nasu zai iya shahuwan hulɗan cinikayya a tsakanin ƙasashe na wannan yankin. Haka kuma zai iya kawo matsala ta fuskan kasuwanci. Kaga cinikayyan da aka saba yi wanda yake ake samun shi da sauƙi, kayayyaki suna shiga duka a cikin ƙasashe da kuma jama'a. Kaga yanzu za a iya kawo wasu dokoki na ƙasa da ƙasa masu tsauri. Kaga wannan zai kawo matsala kan harkar tattalin arziki.
To dokta, kana nufin wannan zai shafi harka na siyasa, musamman ganin yadda harkokin al'amuran nasu ya shafi ƙasar Faransa da kuma sauran ƙasashe na ECOWAS, musamman Najeriya?
Ta fuskan al'amuran siyasa, to yanzu kaga tunda sun balle, to kaga haɗin kan da ake da shi yanzu a wannan yankin kaga shi ma zai samu nakasu. Kuma yanzu zaka ga suna da yancin su yi alaka da wasu ƙasashe na duniya waɗanda suke a wasu akan tafarki guda. Misali kaga da ai kaga akwai kyakkyawan alaka tsakanin Faransa da Afirka ta Yamma, ko kuma kyakkyawan alaka tsakanin Ingila da su Amerika. To yanzu kaga su da suka balle, kaga za su iya neman wasu ƙasashe da za su kulla dangantakar hulɗa da su. Kaga wannan ya kawo cikas akan inda aka fuskanta a yanki. Misali kaga wasu su ma sun fara neman haɗin kai da Rasha domin a ciyar da ƙasan su gaba. Sai dai kuma abin da ake gani, ba za a ce sun tafi gaba ɗaya ba kenan. Dole za a ci gaba da buɗe kofofi na fuskan diplomasiya, ana magana da su, ana tuntuɓar su, ana dan neman cewa su dawo saboda su zo a sake haɗewa. To ina ganin abin da su sauran ƙungiyan ƙasashe ko kuma shugabannin ECOWAS ya kamata su yi saboda su dawo da su, don saboda waɗannan matsaloli ɗin kar su ƙara farraka.
To ya wannan ɓallewa nasu zai shafi harkokin tsaro kenan tsakanin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS?
Ta fuskan tsaro, kaga da akwai gamamman haɗin kai na maganin tsaro, wata na 'yan ta'adda da kuma masu rigima na addini a yankin Afirka ta Yamma. To kaga balle wayannan uku, wannan haɗin kai da aka samu na sojoji na wannan yankin kaga shi ma ya balle. Saboda haka kaga ba mamaki 'yan ta'adda da suke cin karin su babu baka yanzu za su iya dawowa kuma su bata a tsarin tsaro wanda da an fara samun sauƙi. Sannan kuma kaga tunda a yankin da suke nan yawanci 'yan ta'addan suke ta bulbulwa ko daga ina, musamman masu ta'addancin addini da kuma satan mutane, duk ta wannan wuraren suke hidimomin su. To kaga ballewan waɗannan zai iya kawo tasgaro ko kuma rashin tsayayyen tsaro kamar da yanda aka samu.
To a gaida Babangida Jibrin da wannan rahoton. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da ƙarashin labaran duniya.
Yau Litinin kotun tsarin mulkin ƙasar Koriya ta Kudu ta fara duba batun tsige shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bisa ayyana dokar ta ɓaci ta soja da ya yi a ranar 3 ga watan Disambar da ya gabata, inda ta fara aiwatar da hukuncin ko za ta tsige shi daga mukaminsa, yayin da masu bincike ke shirin yi masa tambayoyi a wannan makon kan zargin aikata laifuka. Ranar 27 ga watan Disamba mai zuwa kotun za ta saurari ƙara a bainar jama'a, kamar yadda kakakinta ta shaidawa manema labarai bayan da alkalan kotun shida suka gana Domin tattauna shirin sake duba tsigewar da Majalisar Dokokin Ƙasar da 'yan adawa ke da iko da ita suka yi a ranar Asabar. Lee ta ce kotun dai tana da tsawon watanni 6 domin yanke hukunci ko za ta tsige Yoon daga mukaminsa ko kuma ta mayar da shi kan mukaminsa. Zaman farko na sauraron shari'a zai kasance shimfiɗa ne don tabbatar da manyan batutuwa da ke ƙunshi a shari'ar da kuma sauran batutuwa. Ta ce Yoon baya buƙatar ya halarci zaman shari'ar. Daga ƙarshe, a yau Litinin masu aikin ceto na ta hanzarin ganin sun isa ga waɗanda suka tsira bayan wata mummunar guguwa da ta afkawa yankin tekun Indiya na Mayotte na Faransa, inda ta lalata gidaje a tsibirin tare da fargabar mutuwar mutane da yawa. Hotuna daga Mayotte, wanda kamar sauran yankunan Faransa na ƙetare wani yanki ne na Faransa da ke ƙarƙashin mulkin Paris, suna nuna wuraren da aka samu mummunar ɓarna inda gidaje suka koma tarin ɓaraguzai. Rikicin wanda ya ɓarke a ƙarshen mako kwana guda bayan da shugaba Emmanuel Macron ya naɗa Bayrou a matsayin Firayim Minista na shida a wa'adinsa ya zama babban ƙalubale ga gwamnati da har yanzu ke aiki na riƙon ƙwarya.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Ƙungiyar Raya Al'adun Fulani ta Najeriya Fudeko ta ƙarfafa matakan ilmantar da Fulani makiyaya don gyara rayuwarsu tafi da zamani. Fudeko ta ce rashin samun ilimin addini da na zamani ya jefa matasan Fulani a barazanar gurɓacewar al'adu, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Nasir Adamu El-Hikaya ya haɗo mana.
Taron da ƙungiyar ta shirya na bita ga matasan Fulani makiyaya maza da mata a jami'ar jihar Nasarawa da ke Kefi, Fudeko ta ce takaita sana'ar Fulani ga kiwo ko sayar da nono ba zai iya ɗaukar nauyin rayuwa mai inganci ga Fulanin ba a zamanin kimiyya da fasaha. Babban sakataren ƙungiyar, Barista Musa Isa Arifi, ya ce sun ɗau hanyoyin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan makiyaya daga rugage da kuma koya mata sana'ar hannu.
Akwai yaran da muke koya masu sana'o'in hannu. Bayan a wannan jihar mu ta Nasarawa mun koya ma mata 250 sana'o'in hannu, mun ba su jari, mun ba su certificate. Yanzu kuma mun sake dawowa, wanda yana daga cikin dalilin wannan taron. Kin matan nan da muka ba su kuɗi su yi sana'a, shin suna yi ko sun cinye jarin su? Mun yi bincike mun tarar da wasu sun cinye, wasu kuma suna yi, wasu kuma jarin ya dan sauka. To wayanda suke yi da wayanda kuma jarin ya dan ragu, muna da niyan za mu ƙara masu.
Ga kalubalen samun hannun wasu matasa makiyaya a lamuran satar mutane don samun kuɗin fansa, ɗaya daga baki masu jawabi, tsohon jami'in sojan ruwan Najeriya Dawud Abdulkarim, ya ce sai an yi amfani da ɗan gari cikin matasan don samun maslaha mai ɗorewa.
Bahaushe ya ce in za ka ci gari da ɗan gari ake me akan ci gari. To in za a yi faɗa da yawanci wa'annan Fulani da suka fanɗare, da Fulanin za a haɗa. Fulanin ne za a haɗa sai a ci su da yaki. Ku duba war strategy da Amerika take bi. Amerika da take son ta ci Libya sai ta yi amfani da mutanen Libya. Ko ba haka bane?
Shi kuma jami'in labarun ƙungiyar na Abuja, Barista Dewa, ya ce a baya ba a san Fulani makiyaya da kauce koyarwar iyaye da kakanni ba.
Derke'en Fulɓe jangi, Fulɓe killitike, Fulɓe garti dow laawol.
An san Fulani da kunya, kawaici da dagewa kan sana'ar noma, kiwo da karatu. Don haka mun dage wajen farfado da waɗannan kyawawan ɗabi'un da za su dawo da martabar Fulani da ke dazuka.
Fulɓe jogike kondoni, Fulɓe ngoni dow pulaaku.
Cikin mahalarta taron akwai shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, Abdullahi Bello Bodejo, da ke buƙatar ƙarin fahimtar juna tsakanin manoma da makiyaya da sauran al'ummar arewacin Najeriya.
Bari amfani da wannan daman in zo in haɗu da 'yan uwa Fulani makiyaya kuma mu tattauna kuma a babba juna shawarwari, musamman ta ma a yanzu gashi kaka, a yayin da manoma da makiyaya a daji sukan ɗan samun sa'in sa lokaci zuwa lokaci. Mun yi ƙoƙari don jawo kan makiyaya akan su kula da abin da ya shafi kayan noma da aka yi ko kuma kayan gona duk da aka yi, ko duk abin da aka nome, a bar mai noma ya cire kayansa kafin a ce an yi wani abu.